نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 26 cikin wannan sura mai albarka, suratu Sad. Fadin Allah ta'ala, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, zuwa ƙarshen aya. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 27. Mai Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda, ba mu halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, batilan, haka kawai ba tare da manufa ba. Batilan shine dan wargi ko dan wasa ko dan rashin manufa. Lalle akwai manufa cikin halittar sama da ƙasa, kuma lalle akwai manufa cikin halittar dukkan halittar da ke tsakanin sama da ƙasa. Ubangiji ya bayyana mana manufar halittar sama da ƙasa, litalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ya kuma nuna mana manufar halittar halittu da ke tsakanin sama da ƙasa, wannan ya hore su ne domin mu mu amfana da su. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Manufar halittar bil adama kuma shine dan su kade ta Allah da bauta shi kadai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Dukkan abin da Allah ya halitta cikin waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, akwai manufa, akwai dalili da yasa Allah ya halitta din. Ba wai haka kawai yake yin abu ba ba manufa. Shine ma'anar wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Sai ce zalika zannu allazina kafaru, hakan shine zaton waɗanda suka kafirta. Su tsammanin su kawai an yi mutuwa kawai dan ita mutuwa ce ba tare da manufa ba, kuma an kaddara rayuwa kawai dan rayuwa ba tare da manufa ba, kuma an halicci sama an halicci ƙasa haka kawai ba tare da wata manufa ba. Zalika zannu allazina kafaru, wannan shine zaton waɗanda suka kafirta. Fawailul lil ladzina kafaru minan nar, azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafirta irin azabar wuta. Allah ce am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi. Am wato tana zuwa da ma'anoni guda uku cikin Alkur'ani. Tana zuwa da ma'anan al-idrab, tana zuwa da ma'anan hamzatul istifham lil inkar. Am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati, shin yanzu za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari kal mufsidina fil ardi, daidai da masu fasadi a ban ƙasa? Yanzu ya dace a sa su haka? A'a, lalle wanda suka yi imani suka yi aiki na gari sakamakon su ya sha bamban da wanda suka yi fasadi a ban ƙasa. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, shin za mu sanya almuttaqina masu tsare dokokin Allah cikin maganganunsu da ayyukansu daidai wa daida da masu fajirci waɗanda suke karya dokar Allah, umarnin Allah da na manzansa kuma su yi masa karan tsaye ba tare da ansa umarnin ba? Za mu sa su daidai wa daida? Ba za mu sa su daidai wa daida ba. Shine abin da aya take nufi.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Kitabun anzalnahu ilaika, wannan littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka, mubarakun, wanda yake cike da albarka. Mun saukar da shi ne liyadabbaru ayatihi, dan mutane su kula da ayoyinsa, wurin umarni su aikata, wurin hani su hannu, wurin da aka ce ku yi imani da kaza to su gaskata Allah cikin duk abin da ya ba da labari na al'ummatan baya, ko abin da ya ba da labari na alkawalin gidan aljanna ga masu da'a, ko abin da ya yi narko na azaba ga waɗanda suka kangare masa. Babu yanda za a yi mutane su iya fahimtar wannan cikin Alkur'ani sai sun sanya lura, sai sun kula. Da aka ce liyadabbaru ayati, dan mutane su kula su lura da ayoyinsa. Wali yatazakkara ulul albab, kuma domin ma'abuta hankali su ɗauki wa'azi, domin ma'abuta tunani su ɗauki gargaɗi. Wa wahabna li Dawud Sulaiman, hakika mun baiwa annabi Dawud kyautar ɗa, shine annabi Sulaiman. Sai Allah ce ni'mal abdu, madalla da bawa. Shi wa kenan, Dawud ko Sulaiman? Sulaiman, dan shine aqrabu mazkur, domin ni'ima wato fi'ili ne bisa ga zance mafi inganci ala qaulul basriyin, ko a mazhabin mutanen Basra a cikin nahawu ni'ima fi'ili ne, wato al-abdu ya zama fa'ilin sa kenan. To wannan al-abdu din kaga lam ta ahad ce, lalle akwai wanda aka ambata baya wanda lamun ke nuna shi, wanda ko aka ambata a kusa shine annabi Sulaiman. Wa wahabna li Dawud Sulaiman, hakika mun yi kyautar annabi Sulaiman ga Dawud. Ni'mal abdu, ma dalla da shi bawa din annabi Sulaiman, innahu awwab, lalle shi mai yawan komawa ne zuwa ga Ubangiji. Iz urida alaihi, karantawa mutane kissarsa lokacin da aka bujiro masa bil ashiyi, a wata rana da yamma aka bujiro masa da mai as-safinatul jiyad, dawaki waɗanda suke aljiyad, masu sauri masu kuzari, wato yana da dawaki waɗanda suke zaratan dawaki waɗanda ya tanade su domin jihadi, domin kai kawo. To idan an ce as-safinat a larabce doki, amma ba kowane doki ba. Lokacin da doki yake akwai wani salon tsayewa da doki yake yi akan kafafu guda uku, ɗayar kuma ya tankware ta haka, ba zai tsaya akan kofatan gaba ɗaya ba. To doki yana ji da isa, yana cikin nishaɗi kenan, ya ci ciyawa, ya ci dusa, ya sha ruwan tsari, ya koshi, to shine yake wannan abin nan ɗin. To a lokacin mai doki sai ya samu kansa cikin farin ciki idan ya ga dawakinsa a wannan halin. To annabi Sulaiman alaihi salam ya fito sai ya bi ta inda garken dawakinsa yake, sai aka bujiro masa da su sun dawo daga wajen kiwo, ga su suna cikin wannan tsayuwar. Sai ya shagalta da kallon su har lokacin sallah ya wuce bai sallah ba. Shine nan Allah ke ta iz urida alaihi, iz dinna ana kaddara uzkur, ambaci kissar annabi Sulaiman iz urida alaihi, lokacin da aka bujiro masa bil ashiyi da yamma. Me aka bujiro masa? As-safinat, dawakin da ke tsaye kan kafa uku, aljiyad ko masu gaggawar gudu in za a yi tafiya da su. An gane ko? Fakala, lokacin da aka bujiro da su sai ya tsaya yana kallon su har ya ce inni ahbabtu hubbal khairi, lalle na so so irin na dukiya, na kaunaci dukiya, wana na kaunaci waɗannan dawaki da aka bani, kallon su da shagalta da su ya sa ni har na zanto an zikirin rabbi, na shagalta wajen ambaton ubangiji na, hatta tawarat bil hijab, har ya zuwa lokacin da rana tawarat wato ta suturtu bil hijabi domin faɗuwa, ma'ana har rana ta faɗi a lokacin nan bai samu dama yayi sallar da ya kamata ya yi ba. Shin sallar la'asar ce, wata sallah ce mai kama da la'asar wadda ake a wancan lokacin? Allah dai kaɗai ya sani. Domin dai mun sani cewa shari'ar kowane annabi da daban da ta wannan annabi. Abin nufi, idan wannan annabi an shar'anta masa salloli guda biyar a yini, baya nuna annabin da ke kafin sa ko annabawan da suka wuce wato su kuma sallolinsu guda biyar ne. Ta iya yiwa biyu ce, ta iya yiwa uku ce. Tafasil na ayyukansu na shari'a Qur'ani bai kawo ba sai wani ɓangare kaɗan. Da haka dai babban abin da ake so a nuna mana a nan gurin, ya shagalta bai samu daman yin sallah ba har rana ta faɗi. Faqala, sai ya ce inni ahbabtu hubbal khairi, lalle na kaunaci ƙauna irin ta dukiya, ƙaunar da dan adam ke wa dukiya wadda Allah ya ɗabi'antar da shi. An gane ko? Hatta an zikir rabbi, ga barin ambaton ubangiji na, shagaltuwa da kallon dukiyar ya mantar da ni ambaton ubangiji na, hatta tawarat bil hijab, har rana ta faku bil hijabi domin faɗuwa.
Bayan rana ta riga ta faɗi sai ya farga cewa ai bai yi sallah ba, bai yi shagaltar da shi bai yi sallah ba, su ne dawaki da ya tsaya yana kallo. Sai ya ce rudduha alayya, ya magana ga kuyanginsa kenan, ko ga bayinsa ko ga barorinsa waɗanda suke masa hidima, ya ce rudduha alayya, ku dawo mun da su dawakin, ba kallon su ba ne ya shagaltar da ni har ban yi sallah ba lokacin ta ya wuce, ku dawo da su. Sai aka je aka kaɗo masa kan dawakin gaba ɗaya. Fatafika mashan bisuqi wal anaq, fatafika sai shagaltu mashan yana ta saran su, bisuqi wato a kauri, wal anaq da wuya, ya sare wannan kafa, ya sare wannan wuya, ya sare wani wannan doki, ya sare kafar wancan doki. Haka yayi tayi ba dan komai ba, dan ya zanto kafara na abin da yayi. Ta yaya shagalta da dukiya har ya mantar da shi bai sallah ba lokacin ta fita? An gane ku? Wannan fassara ita ce fassara mafi tsada cikin fassarar da malamai ke wa wannan aya. Abin da suke fassara rudduha, lamirin da ke cikin ha sai su ce ya'udu ila shams, ma'ana magana ya cewa a dawo masa da rana, sai aka dawo masa da rana sai ya yi la'asar din a lokacin ta, sannan aka sake ɗauke ta. Amma wannan maganar ba daidai bace ba. Duk a tarihi ba wanda aka taɓa dawowa da rana har ya zuwa wani lokaci don ya sake yin wata ibada. Duk galibi hadisan da aka ruwaito daga al-mawquza sai al-mutaraddiya sai an-nasiha, ma'ana dai mawdu'ai da da'ifai, wani lokacin hadda mawdu'an hadisai. Guda ɗaya ne nake jin ya tsira, wanda Ibn Kasir ne kowa ya kawo shi cikin tafsiri, ba zan iya tuno shi ba yanzu, lokaci na da shi ya ɗauki abin nan. Ala kulli halin dai kissar cewa an dawo masa da rana wannan ba gaskiya ba ne ba, bata tabbata ba cikin hadisi, kuma fassarar nan ba za ta goyi bayan wannan ba, domin rudduha alayya wa rudduha ad-damir yana koma ne zuwa ga as-safinatul jiyat wanda shi aka ambata. An gane ko? Fatafika mashan bisuq wal anaq. Abu na biyu da mai tambaya zai tambaya cewa menene laifin dawaki da za a kama su a yanke kan wannan kuma a fille kafar wancan, me suka yi? Yanzu wannan bai zama almubazzaranci ga dukiya ba? Ina fata an fahimta. Ai ya zama almubazzaranci ga dukiya wanda bai dace ba ga annabin Allah ko ga magarin mutum ma a ce ya almubazzaranci ga dukiya ya wulakantar da ita, bai dace ba, ballantana Annabi Sulaiman wanda yana cikin manzanni na Allah subhanahu wataala. To sai malamai suke ba da ansa da cewa ta iya yiwa a shari'ar su yin hakan shine abin da zai kankare zunubin jinkirin sallar, ko ba haka ba ne ba? Tunda an ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ko a shari'ar ku ba za ka yi wannan ba in kai ka almubazzaranci, amma shari'ar Annabi Sulaiman ba haka ba ne ba. Kuma ta iya yiwuwa da ya yanke wuyan dokin ya yanke kafarsa, kuma ya raba naman ne sadaka fi sabilillah, yanka yayi irin yanka na shari'a ba fuffulle kawuna ba. Idan ya raba naman dawakin sadaka fi sabilillah kuma ya da'a ko bai ba? To ko da mu ma a shari'ar mu ai cin naman doki ya halatta, hadisi yana nan cikin sahihi Muslim. A malikiya ne kawai aka ce makaruhi, amma a hadisin annabi cikin Muslim ya halatta ka ci naman doki. To balantana ko shari'a Annabi Sulaiman wa sani su ma kila ya halatta. Kun gane da kyau? Dan haka dai abin da yake zance mafi inganci ya yanka waɗannan dawaki, wanda Allah ya kyautar da naman sadaka fi sabilillah bai kyautar ba, abu ne dai da ya dace da shari'ar sa, tunda Allah ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sannan kuma abin da yayi na barin wannan sallah din ba wai ya barta ba ne da gagganci, shagaltuwa ce irin zuciyar dan adam ta shagalta da wani abu wani lokaci har lokacin sallah ya fita ba tare da yayi ba. Wanda mu a shari'ar mu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wannan ta faru babu wani laifi a kanka, tunda Annabi ya riga ya roƙan mana rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah kuma ya ce kad fa'altu, na riga na aikata. Da haka manzon Allah ce rufi'a an ummati, wa fi hadithin akhar inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Abinda duk al'umma ta suka yi da mantuwa ko abin da suka yi bisa kuskure ko abin da aka tilasta su akai, Allah ba zai kama su da laifin ba. Da haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Umar dan Khattab, ɗaya daga cikin ranakun da aka yi gazwatul Khandaq, saboda shagalta da annabi yayi wajen tsara sahabbai wajen yakar kafare da shirin kota kwana, har ya manta bai sallar la'asar ba sai da rana ta faɗi. Rana ta faɗi, Umar dan Khattab sai ya tuna bai la'asar ba, sai yake kabarbari, yake jin takaici, yana cizon yatsa, wallahi ban yi la'asar ba, ya ma'aikin Allah, ban yi la'asar ba, gashi har rana ta faɗi. Sai manzon Allah shi ma ya tuna ya ce wallahi ni ma ban yi ba, ni ma ban yi sallar la'asar ba. Yace sun shagaltar da mu daga mafificiyar sallah, as-salatul wusta, ita ce salatul asri. Ya Allah, cika kaburburan su da zukatansu da wutar jahannama.
Hadisin yana nan cikin Bukhari. Lokacin sai annabi ya zo yayi limanci ga waɗanda ba su yi la'asar ba, aka sallaci la'asar bayan rana ta riga ta faɗi, ba dawo masa da rana ba. Da za a dawo wa wani rana tsakanin Annabi Sulaiman da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ya fi cancanta? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba dawo masa da rana ba, sai sallaci la'asar bayan rana ta riga ta faɗi. Hadisin yana nan cikin Bukhari a kitabut tafsir, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala hafizu ala salawati was salatul wusta. To sai aya ta gaba Allah ce
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Allah ce wa laqad fatanna Sulaimana, haqiqa mun jarraba Annabi Sulaimana alaihi salam, wa alqaina ala kursiyihi, sai muka jefa akan gadansa na sarauta jasadan, wani gangan jiki, wanda shine jarrabar da Allah ya yi masa. Sun ma'ana sannan daga baya sai shi Annabi Sulaiman ya koma zuwa ga Allah, Ubangiji ta'ala kuma ya karɓi komawar da ya zuwa gare shi. Kala ya faɗa cikin abin da ya faɗa ce rabbi gfirli, ya Allah kai mun gafara, wa habli mulkan, kuma ka bani wani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda bai dace, wanda ba zai taɓa samuwa ba ga wani bayan shuɗewar zamani na. Innaka antal wahhab, lalle Allah kai ne alwahhabu, wato wanda yake mai baiwa ga bayinsa. Dan gurin ma akwai kisoshi da yawa, sai dai yanayin jikina na yau duk kuna jin dai abin, sai dai ku karɓa da haƙuri ko sai dai in takaita mana kawai akan abin da ya inganta, ba sai na kawo sauran ba. Akwai kisoshi da yawa ake kitsawa na Isra'iliya ƙarƙashin wannan aya. Menene jasadan din da Allah ya jefa kan gadon Annabi Sulaiman? Waɗansu masu tafsiri suka ce abin da ya faru shine wata rana Annabi Sulaiman yana da wani zobe wanda da shi ke mallakar mutane, to sai ya manta da shi ko ya jefar da shi a wani wuri, sai wani aljani ya zo ya ɗauki wannan zoben sai ya sa akan ɗan yatsansa. Da haka sai duk aljanu da mutane suka bi shi suka yi masa da'a, ya saci kamar Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman da ya zo gida ma aka yi inkarin sa, ya ce shine Sulaiman, matan suka ce kariya kake, tafi ka ba mu waje, bayan ga sarki can a fada. Wannan wai shine jasadan din da aka jefa masa akan gadon sarautarsa. Wannan duk kisoshi ne, da wannan da wanda ya kama da wannan, dukkanin su kisoshi ne marasa asali. Idan kana so ka waye game da su, ka koma cikin littafin Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, Al-Qadi Iyad. Duk da cewa yana kawo hadisai dhaifai, amma a nan da ya kawo waɗannan ya rushe sunan take, bai bari aka je ko ina ba. Haka kuma Imam Suyuti cikin Takhrij Ahadith al-Ihya shi ma ya rushe su cewa duk ba su inganta ba, amma duk da cewa kuma ya kawo su cikin Durrul Mansur ya yi shiru bai faɗakar akai ba. Haka Imam Ibn Kathir ya faɗakar akai, ya rushe su, ya ce kisoshi ne duk waɗanda ba su tabbata ba. Kun gane wannan da kyau? Haka kuma Dr. Muhammad Abu Shuba cikin littafinsa Al-Isra'iliyat wal Mawdu'at fi Kutub tafsir, littafi ne mai matuƙar muhimmanci ga malaman tafsiri su mallake shi, dan ya ɗauko dukkan wata kissa Isra'iliya da aka kawo cikin Qur'ani ko cikin tafsiri, ya littafi guda ya ware su, ya yi magana a kansu. Kaga wannan zai taimaka ɗaliban ilimi ƙwarai da gaske da malamai masu wa'azi. To a taƙaice dai menene jasadan din da ake nufi? Sai waɗansu malaman tafsiri suka ce tun da dai muna da hadisi cikin Bukhari da Muslim, ai ya riga ya wadatar da mu, ba sai mun abin nan ba. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari cikin Muslim daga Abu Huraira, wata rana Annabi Suleiman ya sha alwashi ya ce wallahi yau sai na kusanci matana da kuyangina ɗai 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 har guda 70, kuma kowace da sa ran ta samu juna biyu ta haifi yaro wanda zai zama sojan musulunci a nan gaba. Da ya sha wannan alwashin sai wani mala'ika ya zo ce da shi ce insha Allah, sai bai faɗa ba ya shiru. To duk ya kusanci mata 70 din ba wadda ta yi ciki sai guda ɗaya, ita ma da ta tashi sai ta yi farin cikin kafin ya zama cikakkiyar halitta. To wannan shine jarrabawar da Allah ya yi masa. Rashin faɗin insha Allah ya jawo mai gaba ɗaya ba wadda ta samu juna biyu sai ɗaya, ita ma kuma ta haifi rabin jariri. Shine alqaina ala kursiyihi jasadan, mun jarraba Annabi Sulaiman domin mun jeho masa da jasad, wato rabin jiki, domin wanda bai zama kamili ba shine jasad. Wato Allah ya jarrabe shi ba a samu cikakken ɗa irin wanda ya fatan samu ba. Sun ma'ana daga baya sai ya koma zuwa ga Allah ya yi istighfari saboda bai faɗi insha Allah ba. Ka ji muhimmanci insha Allah. Da ya koma zuwa ga Allah sai ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab.
Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, manzon Allah ya ce ina cikin sallan daren nan sai wani aljani ya zo mun. Da ya zo ya ce sai na shaƙe shi na ci kwalarsa, ya yi ta zara ido har sai da na ji yawun bakinsa ko damshin bakinsa akan hannuna. Ya ce da na yi niyyar in ɗaure shi a masallaci, ku zo ku gan shi ku yi kallo, yaran Madina su kewaya ga aljan a ɗaure, asirinsa ya tunu. Ya ce sai na tuna annabar dan addu'ar annabi dan uwana Annabi Sulaiman, rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya roki cewa a bashi mulkin da wani ba zai samu ba bayansa. To in na daure aljan aka zo aka gan shi, na karya ka'idar waccan addu'a ta da na tuna wannan addu'a sai na saki aljanin ya tafi sa. Wannan hadisi yana nan cikin Sahih Muslim. To sai kuma Allah ce
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Tun da ya yanka dawaki waɗanda da su ake tafiya jihadi, da su ake tafiya, dukkan sarki kamalarsa shine dawaki. To yanzu shi dawakinsa kallon siyasa ya shagalta bai yi sallah ba, sai ya ga kafarar da zai shine ya yayyanka su. To ya yayyanka su ne dan neman kusanci zuwa ga Allah. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, dukkan wanda ya bar wani abu dan Allah to Allah zai bashi madadin wannan abu, zai mai masa gurbinsa da wani. Yana Annabi Sulaiman ya yayyanka dawaki dan waye yanka? Dan Allah. To tunda yayi hasarar su yanzu babu abun hawa, me zai faru? Sai Allah ya mai masa gurbi da abun da yafi wancan alheri. Fasakharna lahu riha, sai muka hore masa iska tajri bi amrihi, wadda take gudana take yin tafiya da umarninsa. Rukha'an, tana yin tafiya, ma'ana tafiya mai sauƙi a hankali cikin natsuwa, haisu asab, duk inda yayi nufin aje nan iskar za ta nufa da shi. Kamar yadda muka faɗa a baya, sai a shimfiɗa katuwar darduma ko wani katon kilishi, duk waɗanda za a yi tafiya da su sai su zo su hau. Sai Annabi Sulaiman ya yi magana ga iska sai ta zo ta ɗauke su, ina za a je gari kaza, sai ta je kuma ta sauke su a can. In an gama kuma zuwa sake hawa kan shimfiɗa ta sake ɗebo su kuma ta kawo su gida. Shine tajribi amrihi, tana tafiya da shi rukha'an a duk inda ya ga dama, wato rukha'an a hankali cikin natsuwa, haitu asab, wato zuwa inda ya ga dama kenan. Washayatin ko mun hore masa aljanu, kulla banna'in, dukkan wani magini cikin aljanu mun hore masa shi, wa gawwas, da mai yin nutso cikin ruwa domin fito da ma'adanai da ke cikin tekuna kamar su lu'ulu'u da marjan. Duk wannan mun hore wa Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai Ubangiji ta'ala ya haɗa masa duniya da lahira a haɗe. An ba shi lahira tun daga shi na da ilimin addini, yana da wahayi, annabi ne abin aiki, ga kuma yawan ibada. Sannan an ba shi duniya shine kasaitar mulki, saboda yayi ba Allah madaukakin sarki sai Allah ya hore masa duniya. An gane ko? Sai Allah ce mi wa akharina muqarranina fil asfad, waɗansu daga cikin aljannun muqarranina suna daure fil asfad, cikin mari ko cikin abin da ake daure mai laifi da shi, dan saboda kasancewar sun yi laifi. Sai ce
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah ce haza ata'una, wannan abin da muka baka baiwar mu ce, kyauta ce, abin da muka ga dama muka baka. Famnun, ka bayar da shi ga wanda ka ga dama, aw amsik, ko ka hana wanda ka ga dama, bi gairi hisabin, babu wani hisabi a kanka. Cikin wanda ka ba, ba a cewa dan me ka bashi, cikin wanda ka hana ba a cewa dan me ka hana shi. In ka ga dama ka yi kyauta, in ka ga dama ka yi rowa, in ka ga dama ka ba wani ka hana wani. Haka Allah ya yalwata wa Annabi Sulaimanu alaihi salam. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Lalle shi Annabi Sulaiman yana da kusanci a wurin mu, sannan yana da kyakkyawar makoma. Zulfa shine qurba, wato yana da kusanci na musamman, yana da fada wajen Allah, yana da shiga a wajen ubangijinsa, wa husna ma'ab, da kyakkyawar makoma. Sai ce
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Kissa ta gaba ta Annabi Ayyub, wa zkur abdana Ayyuba, tuna labarin bawan mu shine Annabi Ayyuba alaihi salam, iznada rabbahu, lokacin da yake ya ce anni massani shaytanu, lalle shaytan fa ya shafe ni, binusbin, wato da wani irin nau'i cuta, wa azabin, da kuma azaba a jikina. Abin nufi, shaytan ya rinjaye ni zuwa ga in kauce wa tsarin ka, sakamakon haka kuma ka jarrabe ni da cuta. Haka waɗansu malaman tafsiri suka fassara cewa rinjayar da shaytan ya masa kenan, wato shine binusbi, masani shaytanu binusbin wa azab. An gane ku? Waɗansu kuma suka ce a'a, da Allah ya so jarrabarsa, ya jarrabe shi ne ta gangan jikinsa da kuma ta dukiyarsa da kuma ta iyalinsa. Ya jarrabe shi ta dukiyarsa, aljanu suka zo suka yi ta kashe masa dabbobi har dabbobinsa suka kare gaba ɗaya. Kaga sakamakon tafiyar dukiya, zuciya za ta cutu, mutum zai jira daɗi a jika. Da haka sai ce an nema sane shaitanu, shaitan ya fa ya shafe ni binusbin, da wata cutarwa ta hanyar salwantar mun da dukiyata, wanda wannan ya sa zuciyata ta ɓaci, wa azabin, sannan kuma ga radadi a jikina ina ji an jarrabe ni da cuta a jika. An gane ko? Wannan cuta shi ma akwai kissoshi da dama da ake kawowa cewa ya yi cuta mai matuƙar muni, har ma ta kai naman jikinsa yana zugunyewa yana zubewa. Waɗansu ce har ma tsutsa na fita daga jikinsa, waɗansu ce har ma an ɗauke shi an kai shi juji an jefar da shi an haƙura da shi. Waɗansu ce duk jikinsa ma babu inda miki yake in banda harshensa da yake ambatan Allah da shi. Dukkan waɗannan Isra'iliyat ne, dukkaninsu Isra'iliyat ne. Allah ya faɗi cewa ya jarrabe shi da cuta. Cikin Qur'ani babu inda aka ambaci nau'in cutar, ba a ce ba masassara ko ciwon kai ko zazzaɓi ko ciwon haƙori ko wani cuta daban, an dai ce cuta. Cikin dukkan hadisai, kamar da Alqadi Abubakar ibn al-Arabi ya faɗa al-Maliki, ya ce cikin dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ayyub baya da hadisi a taskar Annabi sai guda ɗaya, inda Annabi yake kawo labarinsa wata rana ya kwaɓe yana wanka, wato shi Annabi Ayyub din kenan, sai ga kawai wani garke guda na fari na zinari sun zo sun dara a kusa da shi. Yana cikin wanka bai yi wata wata ba sai ya ruga a guje na gunsu, yana ƙoƙarin ya cafka, yana ƙoƙarin ya ba zinari ba ce, waye zai ga zinari ba zai je kama ba. Sai Ubangiji ta'ala ce da shi, habba Annabi Ayyub, kai da kanka wanda na maka baiwa ne maka kaza ne maka kaza, kuma yanzu kai ne kake bin fari na zinariya, kai ne kake kudaituwa wajen alatin duniya. Sai ya ce ya Ubangiji, ba wai kwaɗayi ba ne ba, na riga na san ka wadatar da ni, amma har yanzu ni fakiri ne zuwa ga falalarka, fakiri ne zuwa ga albarkarka. Wannan hadisi yana nan ingantacce ne cikin Bukhari, cikin Muslim. Banda wannan gaba ɗaya a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin Annabi Ayyub bai gudana ba. Baka da wani hadisi banda wannan a taskar sunna gaba ɗaya. To daga ina aka samu labarin yayi cuta, kurji ko ina jikinsa, jikin wani wuri ya rufe? Wannan duk wulaƙanta annabawa ne a kawo wannan kisa. Allah dai ya ce ya jarrabe shi da cuta, ba lalle ba ne ka san kowace irin cuta, Allah ya ɓoye bai sanar da kai ba. Amma da Allah ya jarrabe shi da cuta mai yayi yauma zuwa ga Allah. An gane ko? Wa ayyuba izna da rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Yayi kira da babban murya ya ce ya Ubangiji, cuta fa ta shafe ni, kuma kai ne fiyayyen masu jin kai. Abinda ake so ka ɗauka na darasi, idan cuta ta shafe ka, kai ma ka koma zuwa ga Ubangiji, irin yadda Annabi Ayyub ya koma zuwa ga Ubangiji lokacin da cuta ta shafe shi. Kun gane ko? Yace anni masani shaytanu bi nusbin wa azab. Da Allah ya so warkar da shi bayan yayi addu'a, sai ya ce urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Dauki kafarka ka buga ta akan kasa. Idan ka buga ta, mare mare na ruwa za su fito, ko idaniyar ruwa za ta fito, za ta tsarto daga cikin kasa. Sai ya ɗauki kafarsa ya buga, yana bugawa sai ga ruwa ko ya kunno kai. Sai Allah ce haza mughtasalun baridun wa sharab. Wannan mughtasalun ruwa ne da ake so ka ɗauka kai wanka da shi, baridun ko mai sanyi ne, wa sharabun kuma abin sha ne. Ma'ana ka ɗauki wani sashi na ruwan ka sha, ka ɗauki wani sashi na ruwan ka yi wanka da shi, shine zai zama sanadiyar waraka daga cutar da ka samu kanka a ciki. To kaga ko a nan gurin kadai ya isa ku gane ƙaryar waɗancan labarai na cewa duk jikinsa kurji ne.
Wanda yake da jikinsa kurji na zai iya tashi, ballantana ya ɗauki kafar sai buga. Allah ko ya ce urkuz bi rijlika, buga kafarka akan kasa. Mara lafiya wanda ya kai wannan matsayin na ko ina kurji ko tsutsotsi na jikinsa zai iya wannan? Haka zahirin Qur'ani ma ya karanta wannan labarin. Sannan waɗansu malaman suna ƙara bayani su ce da ruwan ya tashi ta fitowa ya fito ne sau biyu, wai ya buga ƙasar fassa sau biyu, da ya buga nan sai ruwan zafi ya fito sai ya wanka, duk jikinsa gaba ɗaya sai ya warke. Da ya buga can kuma sai wani ruwan ya fito mai sanyi sai ya sha, duk cutar ciki kuma sai ta warke. To kaga a nan gurin ma ya saba zahirin Qur'ani, tunda zahirin Qur'ani da an ce urkud birijilka, bugawa ɗaya aka umarci shi yi, ko ba a ce mana ga wani ruwan zafi ba, amma an yi mana maganar na sanyi. Haza muktasalun baridun wa sharab. Allah ce wa wahabna lahu ahlahu, sai muka dawo masa da ahalinsa, iyalinsa da ya rashin ya'ya da Allah ya jarrabe shi da shi, Allah ya sake bashi haihuwa. Wa mislahum ma'ahum, har ma muka ribanya masa kwatankwacin su tare da su, rahmatan minna, dan rahama daga gare mu inji Allah, wa zikra, kuma dan wannan din ya zama wa'azi da gargaɗi li ulil albab, ga dukkan mabuta hankula, cewa babu abin da ke gagaran Allah. Ko da Allah ya ƙwace maka abu da ya ga dama sai ya mayar ma da abin da ya fi wannan yawa. Duk wannan bai gagara ba a cikin taskar Allah. Sai kuma ya ce bi
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Lokacin da yake cikin wannan rashin lafiya din, ka san mara lafiya wani lokaci ko yaya ba zai rasa korafi ba, kuma zai iya samun rashin fahimtar juna shi da majiyacinsa. To matarsa tana jiyarsa sai ta yi masa wani laifi, gashi baya da lafiya. Saboda ransa da ya ɓaci sai ya ce, sai ya rantsuwa cewa in ya warke sai ya mata bulala 100. Da Allah ya warkar da shi, yanzu kuma sai tausayi ya kama shi, ya zai zo ya kama ta mata bulala 100. To yaya za a yi? Shine sai Ubangiji ya kawo masa hanyar da zai samu kuɓuta. Yace wa khudh bi yadika dhigsan, je ka ɗauki jimki guda na ciyawa da hannunka, fadrib bihi, ka doke ta da shi, wala ta hadas, yadda ba sai ka warware rantsuwarka ba, ballantana a ce kafara ta kama ka. Ba bulala 100 kace za ka yi mata ba. Idan ka je ka samu ciyawa ko ganyen ko ka samu komayya 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 100, ba za ka yi jinki sa hannu ba, sai ka yi mata duka ɗaya da su, ba ya zama ka mata bulala 100 ke. Shine wa khudh bi yadika dhigisan, dhigisan dukkan wani abu da za a daure da hannu kan ciyawa guda ko kuma jimki guda na hannu, fadrib bihi, ka dake ta da shi, wala tahnas, ba sai ka warware rantsuwarka ba. Allah ce inna wajadnahu Sabira, lalle mun samu annabi Ayyub mutum ne mai haƙuri, ni'mal abdu, madalla da bawa shine annabi Ayyub alaihi salam, innahu awwab, lalle shi mai komawa ne zuwa ga ubangijinsa. To shine ƙarƙashin nan gurin waɗansu malamai suke kawo matsala ta fiqh cewa yanzu idan mutum yayi wani rantsuwa ko yayi bakance, zaka iya bashi fatawa yayi irin wannan hilar dan ya fita lafiya kalau ko ba zai fita ba. To Imam Al-Qurtubi dai yayi dogayen bayanai waɗanda ba lokacin kawo su ba ne bayan da sai Allah ya
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Ubangiji ce wadhkur ibadana, ka ambaci labarin bayinmu sune Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, waɗannan annabawa guda uku, amincin Allah tabbata gare su. Ulil aidi, ma'abuta ƙarfi, wal absar, ko ma'abuta basira. Karkashin wannan aya Ibn al-Qayyim ke cewa ɗan adam baya samun kamala sai ya samu ƙarfi iri biyu, ƙarfi na ilimi da kuma ƙarfin tuwo. Ƙarfin ilimi shi zai jagorance ka zuwa ga daidai, ka gane menene daidai, menene abin da yake barna. Ƙarfin jiki kuma shine zai baka daman zartaswa a aikace. Yace to in ka samu wannan guda biyun, to ka samu cikakken ɗan adam kenan. Idan mutum yana da ƙarfin ilimi amma ba da ƙarfin aiwatarwa, sai ga har yanzu akwai nakasu kenan. In mutum na da ƙarfin tuwo kuma ba da ilimi, har yanzu kuma akwai nakasu tattare da shi, ko ba haka ba? Da haka da Allah ya yabi waɗannan bayi sai ya sai masa ya siffanta su da ƙarfi iri biyu, alquwwatul ilmiyya wal quwwatul amaliyya. Alquwwatul amaliyya da ya ce ul aidi, alquwwatul ilmiyya da ya ce wal absar.
Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, tunawa mutanenka labarin waɗannan annabawa guda uku, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, ulul aidi, ma'abuta ƙarfi wajen zartar da abin da Allah ya ce a yi, wal absar, ko ma'abuta basira waɗanda suka siffanta da ilimi. Inna akhlasnahum bi khalisatin, lalle mu mun keɓance su da wani keɓantaccen al'amari. Menene keɓantaccen al'amari? Zikrar dar, wato shine ambato mai kyau a nan gidan duniya, ta yadda ba yanda za a yi ambaci Annabi Ibrahim alaihi salam ko wanda aka ambata tare da shi face sai kaji bayi na gari suna ambatansa. An gane ko? Shine zikirar dar din. A wata kira'a wato bi khalisati zikirar dar bil idafa kenan, bil mudaf wal mudaf ilayhi. Sai ya ce mi wa innahum indana lamina al mustafain al akhyar, wa innahum lalle su indana aurin mu lamina al mustafaina, suna cikin zababbun bayi, al akhyar, haka dai kuma zababbu, domin da al Mustafa da al mukhayyar dukkan su zababbu kenan, ko al abin nan al mustafain da al akhyar duk dai zababbu ake nufi kenan. Sai ce
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Akwai malaman da suke fassara zikirar dar cewa ana nufin lahira, wato su an arzuta su da wani keɓantaccen al'amari shine zikirar dar, tuna lahira. In ka ce zikirar dari a nan kana nufin duniya, ya zanto yabansu da mutane ke yi da ambato na gari. In aka ce zikirar dari kuma ana nufin lahira, ana nufin su masu tunani ne akan lahira, masu yin aiki ne don lahira. An gane ku? Sai Allah ce wazkur Isma'ila wal Yasa, ka ambaci labarin Annabi Isma'il, ka ambaci labarin Al-Yasa wa Zalkifil da kuma Zalkifil. Wa kullum min al-akhyar, kowane ɗaya daga cikin su yana cikin zababbun bayi, dukkanin su annabawa ne na Allah da Allah ya turo su da sako a waɗansu zamunna daban-daban. Sai Allah ce haza zikrun wa innal muttaqina la husna ma'ab. Haza, wannan abin da aka ambata tun daga farkon sura zuwa nan inda aka tsaya, zikirun wa'azi ne da gargaɗi. A kawo wannan kissa, a kawo wancan labari, a kawo wancan hukunci. Wa innal muttaqina, lalle waɗanda suke masu takawa, la husna ma'ab, suna da kyakkyawar makoma a wurin Ubangiji gobe kiyama. Menene kyakkyawar makoman? Fassarar ta na tafi.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Jannati adanin, wato watan kyakkyawan makoma da aka ce suna da ita, ita ce aljanna ta zama na dindindin, mufattahatan lahumul abwab, wanda an buɗe ƙofofinta domin su. Suna zuwa shiga za su samu an buɗe ƙofofin su zo su shiga ciki. Muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin kasiratin wa sharab. Ibn al-Qayyim ke cewa bambanci tsakanin gidan aljanna kenan da gidan wuta. Gidan aljanna ƙofofin na buɗe saboda sababbin alkhairai daga wajen Ubangiji na ƙara shiga bayan na ciki. Gidan wuta kuma ƙofofin na rufe, innaha alaihim musada fi amadin mumaddada, ƙofofinta an garkame su, an manne su ta yadda ba a fitar da su, saboda ka'ida wuta zafinta na raguwa idan ya kasance akwai ƙofa, ko ba haka ba? Ko da kicin idan aka ce mace na girki ta rufe ƙofa, ta rufe window, me zai faru? Ta iya numfashi ciki? Amma idan koya ta buɗe ƙofa fa, sai zafin da ke cikin rinka fita, kuma wani sabon iska kuma ya shigo, sai a dan samu sanyi. To tunda yan wuta ba a san su da rahama, shi yasa ƙofar na rufe ne, innaha alaihim musada fi amadin mubaddada. Yan aljanna kuma tunda ana buƙatar cewa sabon alkhairi ya shigo banda na ciki, kullum suna tsammani daga wajen Allah, shikenan jannatu adnin mufattahatan lahumul abwab, kofofinta suna bubbuɗe gare su. Muttaki'ina fiha, suna kishingida cikin aljanna. Yad'una fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab, suna ta kira cewa a kawo musu fakiha, dangin kayan marmari, kasiratin masu yawa, wa sharab, da dangin kayan sha masu yawa cikin aljanna duk gasu. Wa indahum qasiratu tarfi, Kuma suna da mata waɗanda suka takaita ganin su kan mazajensu, atrabun, dukkaninsu kuma tsaraikun juna ne, sa'annin juna ne, shekarun su ɗaya. Haza ma tu aduna, Allah ce wannan shine ake muku alkawali liyawmil hisab, ga ranar hisabi, ga dukkan wanda ya aiki na gari. Inna haza la rizquna, Allah ce wannan abin da aka ambata fa arzikin mu ne, ma lahu min nafad, baya karewa san sam. In an shiga ciki za a dawwama ne cikin aljanna, ba abin da ke ciki baya karewa. Wa fakihatin kasiratin la maqtu'atin wala mamnu'a falahum ajrun ghairu mamnun. Duk abin da ke cikin aljanna baya yankewa, ma lahu min nafad. Sai ce me?
هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
Ubangiji ce haza, wannan kenan, ana nufin labarin da ya riga ya wuce baya. To me zai biyo baya? Wa inna littagina, abin da ke tafi shine lalle waɗanda suka ƙetare iyakar Ubangiji, la sharra ma'ab, suna da sharrin makoma gobe gidan lahira kenan. At-tagin kenan, waɗanda suka ƙetare iyaka suka shishigi, la sharra ma'ab, suna da mafi sharrin makoma. Allah tsare mu. Jahannama yaslawnaha, wutar jahannama ita ce za su shiga cikin ta. Fa bisal mihad, tir da abun mashimfiɗi in ya zanto aljanna ce za a yi shimfiɗa da ita a haukanta. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash, abin shimfiɗar su na gidan wuta ne, abin rufa kuma da za su lallaba da shi ma na gidan wuta. Haza, wannan kenan, sakamako ne irin wanda aka tanada dan su. Fal yazuquhu, dan haka su ɗanɗane shi. Hamimun, tafasasshen ruwa ne, wa gassaq, da kuma ruwa na gyambo wanda yake mai datti matuka. Ga tafasasshen ruwa, ga ruwan kurji, haka za a matsantawa yan wuta dole sai sun sha. Wa in yastayisu yugasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. In suka ce a kawo musu agaji, sai a kawo musu agaji da wani ruwa tafasasshe kamar dalma wadda an tafasa ta. Yashwul wujuhu, da zaran an ce ga kofin ka kara kusa da bakin ka ma, sai gaba ɗaya fuskar mutum ta soye. Allah ce bi'sa sharab, tir da wannan abin sha, wa sa'at murtafaqa, kuma lalle makoma ta mu na ƙwarai da gaske in ta zanto ita ce wutar jahannama. Da haka dukkan wanda yake son ya nisanci shan wannan abin shan da aka tanada na gidan wuta, to sai ya nisanci shan abin sha da aka haramta masa a gidan duniya. Dukkan wani dangin abin sha da aka haramta masa sai ka nisance shi, a madadinsa sai Allah ya maye maka gurbi da nagari a gidan aljanna. Amma duk wanda ya more na nan kuma ba zai more na can ba, ka'idar kenan. Hadha falyazuquhu hamimun wa ghassa wa akharu min shaklihi azwaj. Wa akharu, kuma akwai wani abin daban, min shaklihi, na kalar azaba din, azwajin, kala daban-daban, dangi daban-daban. Bayan wannan wanda aka ambata, akwai kuma nau'ikan azaba da za a jarrabu mutum da shi. Sai Allah ce
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Ubangiji ce haza faujun muqtahimun ma'akum. Haza faujun, wato yan wuta ake ƙara faɗawa. Haza, wannan tawaga da kuke gani, faujun, wata tawaga ce ta mutane, muqtahimun ma'akum, su ma za su siyo su shiga wuta tare da ku. Wato za a yi ta kawo su masu laifuka daban-daban, ko waɗanne da irin kuma samfurin azabar da za a yi musu a cikin wuta, kuma kowanne akwai daidai matsayin da za a ajiye shi daidai laifi irin nasa kenan. Allah ya tsare. La marhaban bihi, wato ba a maraba da zuwan su kenan. Innahum salun nar, lalle su za su shiga wuta. Kalu, sai suka ce bal antum la marhaban bikum antum qaddamtumuhu lana fa bi'sal qarar. Wato su kamar yadda waɗansu malaman suka fassara ayar, na farko da suka ce la marhaban bihim, mabiya ne waɗanda suka bi waɗansu kan bata. Yayin da suka ga an kawo shugabanninsu an ce za a shigar da su wuta, sai suka ce la marhaban bihim, ba ma baraba da su, innahum salun nar, lalle za su shiga wuta. Kalu, su ma sai suka mayar da martani suka ce bal antum la marhaban bikum, kuma ba ma baraba da ku, antum qaddamtumuhu lana, Ku ne kuka gabatar mana da aikin barna kenan. An gane ko? Fa bisal qarar, tir da makoma ko matabbaci in ta zanto wato ita ce wuta ta jahannama. Qalu rabbana.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Qalu, sai su ce, rabbana, ya Ubangiji mu, man qaddama lana haza, dukkan wanda ya gabatar mana aikin bata irin wanda muka yi har ya kawo mu nan gidan wuta, fazirhu azaban dhifan finnar, ka ƙara masa wata azaba ninki ta cikin wuta. Wato kamar yadda muka karanta cikin rabbana atihim dhifayn min al'azab. To sai ya rinka cewa ina mutanen da da a gidan duniya muke cewa su ne halakakku, su ne batattu, su ne makiya Allah, su ne kaza, ina suke? Malana la nara rijalan, me ke gare mu ba ma ganin waɗansu mutanen da kunna na udduhum, da mun kasance muna kidaya su, min al ashrar, wato suna cikin ashararan mutane. Attakhadnahum sukhriyan, wato har ma mun riƙe su a matsayin abin yi ma izgili. Am zaghat anhum al absar, ko kuma a'a gannan su ne suka kauce, wato ba su gani daidai ba, suna nan tare da su, su ne ba su gansu ba. Sai ce
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Allah ce inna zalika, lalle abin da kuka ji an karanta muku, la haqqun, gaske ne, ta khasimu ahlin nar, mayar da zance da yan wuta za su rinka yi tsakaninsu da juna, tsakanin shugabanni da suka ja mutane kan bata, kan kishiyar tafarkin gaskiya kenan. Sai Allah ce kul, ka ce, inna ma ana munzirun, lalle ni mai gargaɗi ne kadai, wa ma min ilahin illa Allahul wahid al-qahhar, ba fa wanda ya cancanta a bautata masa sai Allah wanda yake kadaitacce kuma wanda yake da rinjaye akan komai. Shi Allah shi kadai ne mai rinjaye, duk wani wanda aka bauta ma ba Allah ba to an sanya shi ya zanto kishiya ga Allah kenan, ya zama shirka kenan. Duk wanda yake ba Allah ba sai dai a ce yana da matsayi a wajen Allah, yana da martaba a wajen Allah, yana da falala wajen Allah, kamar annabawa suna da matsayi a wajen Allah, suna da martaba a wajen Allah, kamar mala'iku suna da matsayi a wajen Allah, suna da martaba wajen Allah, amma sanya su su zanto kishiyoyin Allah to ya zama shirka kenan. Da haka idan kana so ka yi aƙida mai kyau game da annabawan Allah, sai ka ɗauke su akan cewa su ne zaɓaɓɓun bayin Allah wanda suka fi kowa fada da samun shiga wajen Allah, amma ba tarayya suke da Allah cikin mulkinsa ba a sama ko a ƙasa, babu yadda za a yi su tarayya da shi. To tunda ko ka yadda bayi ne zaɓaɓɓu, kaga babu yadda za a yi ka bautata musu kenan, dan ba wanda yake cancantar bauta sai wanda baya ansa sunan bawa, amma nan take ya ansa sunan bawa kuma a yi masa bauta bai cancanta ba kenan. Shi yasa dukkan wanda ka roƙe shi wani abu ka allantar da shi kenan ba, ka ɗauka yana da wata siffa ta ilahantaka, dan haka ne ka roƙe shi. Dan haka Allah ke jaddada wannan hakika, wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar, babu wani wanda ya cancanta ya zama Allah sai guda ɗaya. Idan ka samu biyu ko ka samu uku, ɗayan ya zama shine na gaske, biyun ƙarya kai da kace musu alloli, ko ba haka ba? Domin dukkan wanda ba Allah ba yana da ranar haihuwa, yana da ranar mutuwa. To duk wanda yake da ranar haihuwa ko ranar mutuwa ya cancanta allantar da shi? Bai cancanta allantar da shi ba. Dan idan ka ce ya cancanta allantar da shi, to yau shekararsa 2000 da haihuwa, duniya kuma tana da shekara alal akalli nawa, muƙaddara 8000, ko da 8000 kawai muka ce shekarun duniya, to shekaru 6000 da suke kafin haihuwarsa waye kula da halittar da ke can?
Ba haka ba ne ba? Kaga a nan gurin kawai ya isa ka kai Kirista bango su rasa inda su sa kansu. Duk Kirista a duniya yau suna bikin yau cika shekara 2000 da mai da haihuwar Annabi Isa alaihi salam. To sai ka tambaye su, duniya kafin haihuwar Annabi Isa akwai ta ko babu? Akwai. A lokacin akwai Annabi Isa? Babu shi. A lokacin akwai Nana Maryamu? Babu. Akwai Allah? Zai ce eh, akwai. To waye kula da ci da shan duniya? Waye kula da saukar mata da ruwan sama? Waye kula da fitar mata da tsirrai? Allah. To lokacin yana ta yi har shekaru 10,000 ko 8,000 shi kadai, har kawai sai da aka zo aka haifi Annabi Isa, kuma sai kasa yi, ya nemi Annabi Isa zo taya shi. Kuna fata kuna fahimta da kyau kuwa? Sai kasa yi har sai ya nemi so taya shi kenan. To shi kenan, kuma a aqidar ku Annabi Isa ya mutu, to wani irin Allah ne kuma ya mutu? Ya cancanta ya zama Allah kenan? Ai da zarar an ce an haihu an mutu, ai gaba ɗaya siffa ta ilahantaka ta kori ga mutum kenan. Domin ka'idar ilahu shi da ya zama lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wanda duk yake da wannan shine ya cancanta ya zama ilahu. Wanda duk baya da wannan ko bai cancanta ya zama ilahu ba. Duk wanda za a danganta shi a ce ga mahaifiyarsa, to ai bai cancanta ya zama ilahu ba. Ga ranar haihuwarsa, ga ranar mutuwarsa. Shi Allah shi ne kaɗaitacce, alwahid alqahhar, rabbus samawati, ko mahaliccin sammai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Al-aziz shine mabuwayi, al-ghaffar mai kuma gafarta zunuban bayinsa. Wani ba shi ba baya gafarta zunubai.
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Kul ka ce da su huwa naba'un azim, huwa lalle shi labarin tashin kiyama naba'un azim, labari ne mai girman gaske. Antum anhu mu'ridun, ku kuma kuna kawar da kai gabarin wannan labarin, ba kwa so a faɗa muku cewa akwai kiyama, ba kwa son labarin mutuwa. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, ka ce da su ma kana liya min ilmin, ba ni da wani ɓangare na ilimi bil mala'il a'la dangane da runduna madaukakiya, ita ce rundunar mala'iku, iz yahtasimuna, lokacin da suke tattaunawa a sama. Abin nufi ka ce musu ni ban san gaibu ba, abin da mala'iku ke tattaunawa a saman duniya ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ba ni da ilimin sa in ba abin da Allah ya ga dama in sani ba. Duk wannan ana nuna annabi a matsayin sa na annabi ne, ba da siffa ta ilahantaka. In yuha ilayya, ba abin da ake mun wahayi, in yuha ilayya sanar dai kadai, ba abin da ake yin wahayi zuwa gare ni illa annama ana nazirun mubin, sai cewa fa ni wa mai gargaɗi ne, mai gargaɗin kuma mabayyani. Ma'ana dai duk wannan ana nuna shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam baya sanin wani abu sai abin da Allah ya sanar da shi. Tunda abin da mala'iku kawai ke tattaunawa a sama ma bai sani ba sai Allah ya sanar da shi, to ina ga abin da zai zo lahira, ina ga abin da zai biyo bayan mutuwa kenan. Sai ce
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Allah ce iz qala rabbuka, tunawa mutanenka lokacin da Ubangiji ya ce lil mala'ikati ga mala'iku inni khaliqun basharan, lalle ni zan halicci wani dan adam min tinin daga turbaya. Fa idza sawaituhu, idan na riga na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, kuma na busa ruhi na a cikinsa, wato na busa masa rai, fa qa'ulahu sajidin, to ku faɗi kuna masu sujuda a gare shi. Fasajada mala'ikatu, mala'iku sai suka ji wannan umarni na Allah sai suka yi sujada kulluhum gaba ɗayan su, ajma'una dukkanin su.
Malamai suka ce idan an ce almala'ikatu mala'iku, kila za a iya ɗauka wani ɓangare ban da wani, amma da aka ce kulluhum ya nuna su duka kenan, ba wanda ya rige bai sujada ba. To kuma da an ce kulluhum ɗin nan ta iya ɗaukan ma'anar sun yi sujuda su duka, amma waɗansu da safe, waɗansu da yamma, waɗansu ma sai bayan kwana biyu, ala auqatin mukhtalifa wa mutabayina, a lokuta daban-daban. Amma tunda aka ce ajma'una ya nuna lokaci guda, cikin sakan din, cikin mintin duk suka yi tarayya suka faɗi suka yi sujada. Jifa mala'iku gaba ɗayansu suka faɗi suka yi sujada ga annabi Adam. Wa ya san ko adadin mala'iku? Wa ma ya'lamu junud rabbika illa huwa wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Dukkaninsu a sa'a ɗaya, a loto ɗaya suka faɗi suka yi sujada ga annabi Adam. Saboda mai? Saboda girman ilimi, saboda matsayin ilimi, dan Allah ya sanar da shi wani dangi na ilimi da ba su da shi. Da aka ce ya Adamu an bihum bi asma'ihim, sanar da su abin da suka jahilta. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Lokacin sai aka ce su faɗi su yi masa sujada. An gane ko? Illa iblis, iblis ne kadai bai yi sujudan nan ba. Istakbar, shi ya girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai. To malamai suka ce istisna'i da ke cikin nan illa iblisa, wato istisna'i ne munqati. Abin da ake nufi da istisna'i munqati, kamar yadda na sha faɗa a waɗansu lokuta, shi iblis ba jinsi ne na halittar mala'iku ba, shi aljanni jinsi ne na halittar aljanu, amma makwabtakar zama ta sa sun zauna wuri ɗaya shi da mala'iku. Da haka lokacin da aka ce a yi sujada ga annabi Adam, shi ma wannan umarnin ya shafe shi, dan kasancewar yana cikin mala'iku ɗin, ba dan shi jinsin halittansu ba ne, sai dan maƙwabtaka da su. Dan haka sai aka ce duk wanda ke nan ku faɗi ku yi sujada. Mala'iku gaba ɗaya suka faɗi suka yi sujada, shi ce ba zai ba. An gane ko? Sai ya girman kai. Da haka aka ce illa iblisa istakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai. Sai ce
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Kala Ubangiji ya ce da shi ya Iblis, ya kai Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, menene ya hana ka yi sujada ga wanda na halicce shi da hannayena? Wannan yana daga cikin khasiyya ta annabi Adam alaihi salam. Dukkan bayi na Allah Ubangiji ya halicce su bi qaulihi kun fayakun, amma annabi Adam Ubangiji ya halicce shi da hannayensa biyu. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi, haka Imam Nasa'i ya kawo shi cikin kitabut tafsir. Wata rana ana tattaunawa tsakanin Annabi Musa da annabi Adam. Annabi Musa ya ce da annabi Adam, kai ne annabi Adam? Ya ce, kai ne wanda ka fito da mu daga cikin aljanna ko? Ba dan ka ci bishiya ba da duk aljanna za a haife mu, kowa ya huta, ba sai ya zo duniya ya sha wahala ba. Sai ce kai kuma kai ne Annabi Musa da Allah ya keɓance ka da zance ya maka magana kai da shi? Yace eh ni ne. Yace amma tare da haka ka manta da cewa tun kafin a halicci sama da ƙasa da shekaru 50,000 Allah ya kaddara zai halicce ni kuma zan ci bishiya. Manzon Allah sai Annabi Musa ya shiru bai ce komai ba, an kure shi. Tauhidi kenan ko? Allah ya riga ya kaddara masa wannan kenan. An gane ko? Yace ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, dangin ababan da aka halitta da hannun kudura wato guda huɗu ne. Daga ciki akwai annabi Adam, akwai alkalami, akwai kuma jannatul firdaus, na manta dai guda huɗu ne dai manzon Allah ya faɗe su cikin hadisi. Yau dai ƙwaƙwalwa ta bata bani sako sosai, ku yi haƙuri dai, kuna ganin halin da nake ciki ko? Amma abu ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta, shin kai girman kai ne? Astakbarta ɗin nan alhamza guda biyu ce, da alhamza ta asalin kalma da hamzatul istifham. To ga ka'ida idan alhamza guda biyu sun taru sai a shafe ɗaya a ƙyale ɗaya. A astakbarta shine asalin zance, amma sai aka ce astakbart am kunta min al-ali, girman kai kai ne ko ka kasance cikin al'alina, wato masu ji da kai, masu nuna isa, kai maɗaukaki ne. Kala sai Iblis ya ce ana khairun minhu, ai ni na fi annabi Adam. Khalaqata min narin, dan ko ba komai ka halicce ni daga wuta, wa khalaqatahu min tin, kuma shi ka halicce shi daga turbaya. Wato wannan ke nuna cewa shi Iblis ba jinsin halittar mala'iku ba ne ba, Tun daga shi daga wuta aka halicce shi, su kuma daga me aka halicce su? Daga haske. Da nassin hadisin Annabi cikin Bukhari, daga haske. Baya ga haka, su mala'iku ba sa haihuwa, shi ko Iblis yana da zurriya. Illa Iblis kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhizunahu wa zurriyatahu innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna. Bayan haka shi Iblis ɗin nan, wato gashi an nassanta shi daga cikin aljanu ki kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. An gane ko? Duk wannan ya nuna shi ba mala'ika baya cikin jinsin halittar mala'iku. Sai Allah ce da shi:
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Allah ce da shi: fakhruj minha, fita daga cikin aljanna, fa innaka rajim, kai kana cikin waɗanda za a nesanta daga rahama, wa inna alayka la'anati, kuma la'anta ta ta tabbata kanka, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Qala, sai Iblis ya ce: fa anzirni, ya Allah kai mun jinkiri mana, ila yawmi yub'athuna, zuwa ga ranar da za a tashi mutane. Qala, sai Allah ce: fa innaka minal munzirin, je ka an yi maka jinkiri, ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga wani lokaci wanda yake sananne. Sai ce me?
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Ubangiji ce wato kala, sai shi Iblis ce: fa bi izzatika, ina rantsuwa da izzarka, buwayarka ya Allah, la ugwiyannahum, wallahi sai na halakar da mutane, ajma'ina, gaba ɗayansu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayinka zababbu daga cikin su, wannan bayin da na iya da su. Kala, sai ce: fal haqqu wal haqqa aqul. Ubangiji ce: fal haqqu, zancen nan gaske ne, wal haqqa aqul, gaskiya nake fadar cewa la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, sai na cika wutar jahannama da kai da waɗanda suka bi ka gaba ɗaya. Sai ce:
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah ce da manzansa: qul, ka ce da su mutane, ma as'alukum alaihi min ajrin, bana neman wani lada cikin abin da nake isar muku na Alqur'ani, wa ma ana min almutakallifin, kuma ni bana cikin masu kakale faɗin abin da ba a yi mun wahayi ba, in kirkiro haka kawai in faɗa. In huwa illa zikrul lil alamin, ba komai nake faɗa ba face an bato ne, wa'azi ga mutane. Wala ta'lamunna naba'ahu ba da hin, kuma da sannu za ku gane wato labarin sa ba da hinin, bayan wani lokaci. Abin da nake faɗa hakan zai tabbata wato a gobe kiyama kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Ba za mu samu dama an su tambayoyi ba saboda ba da sarari sosai da sosai, kuma an ce gobe wai ina da lacca a State Locus ƙarfe 10 na safe ko? To a dai kai ta dai zuwa 10:30, idan Allah sa na samu sauƙi daga nan zuwa gobe to insha Allah. Ina fatan dai Allah bani ikon zuwa, kuma an ce ta shafi mata ne kadai. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.